So sai ci gaba da bayanin haɗuwar masharika da haɗuwar burji. Idan mai burjin Sirɗan ma'in gidan huɗu ya haɗu da mai burjin a Scorpion ko mai burjin Pisces, hutu kenan, su biyun nan, to ana duba masharikan nawa ce. Amma ya haɗu da Sauru ko ya haɗu da mai burjin Virgo, Sumbulata, ko ya haɗu da mai burjin Jadayu, kar a damu da masharika ko da ta nawa ce, auren zai daɗi. Ni na faɗi haka. Still kuma rashin dacewarsa, ko da masharikar ta yi kyau, shine mai burjin Himlu ko mai burjin Mizanu, gaskiya haɗuwar sai a hankali. Idan ka samu mai burjin Usdu, masharikar ta kasance masharika ce mai kyau a burji, ya haɗu da Sauru ko ya haɗu da Ƙarabu, gaskiya sai a hankali, duk ko da masharikar ta yi kyau. Amma ko da masharikar ba ta yi kyau ba, ya haɗu da mai burjin Hawa'in gidan uku a Jauza'a, ko ya haɗu da mai burjin Mizanu ko mai burjin Dalwu, to haɗuwar ba matsala, za a iya auren. Amma in ya haɗu da mai burjin Himlu ko mai burjin Ƙausu, aka iya duba ita kuma masharika a nawa ta zo kafin a yi hukunci. Idan ka samu burjin gidan shida Sumbula, shi Sumbula, to idan ya haɗu da Sauru ko ya haɗu da Jadayu, ana duba masharika a ina ta zo. Idan kuma ya haɗu da Sirɗan ko ya haɗu da Aƙarabu ko ya haɗu da mai burjin Hutu, ba a wani damuwa da masharika, don masharika ma ba za ta yi wani tasiri sosai ba. Amma in masharika ta yi kyau sai ya haɗu, masharika ta yi kyau sai ya haɗu da Ƙausu ko haɗuwar Gemini, Jauza, a gaskiya sai a hankali, ba na goyon bayan a yi wannan haɗuwar. Sai mu je na gaba, burjin Mizanu.